Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Za a ragawa Sokoto. Don haka ku tashi ku kare mutuncin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yace: "Man qutila duna malihi fa huwa shahidun." Duk wanda an haka wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka wurin kariyar iyali ne yayi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar addini ne yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar jini ne yayi shahada. Ku tashi ku zama 'yan sakai, ku sai hitillu ku raba. Waɗanda adda arziki cikin ku su sai hitillu su rarraba. In wani ya tambaya ya muku hauka, ya ce ba ku da lasin, ba a ba ku izini ba, ku ce faɗa muna inda Turji ya samu izini. Wallahi akan ma da bindiga babu lasin ya hiƙatun banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗau ɗiyarka, ya yi zina da ita, ya halbe ka. Yanzu fa manyan garuruwa suna nan suna tashi. Ku dibi garin Giyawa, ku dibi irin tarin arzikin da Allah ya wa wannan garin. Suna nan sun zama 'yan gudun hijira. Garin ya wace, suna nan yanzu Sakkwato masu iya ɗaukar haya suna nan suna kama gidajen haya. Wasu na nan sun zama yawo ɗaya suka yi, ba su san ma inda sun kai ba. Wai gwamnatin jihar Sokoto na nan kuma jiran ta kai a ce Allah ya saka mata da alkhairi. Tsakaninku da Allah, akwai wanda zai zalunci Allah ya taimake shi? Muna roƙon Allah ka shiryar da waɗannan mutane. Ya Allah, waɗannan mutane Allah ya sa su gane wannan abin da sun kai zalunci ne, suna ne ta'addanci. Kuma wallahi sun san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na, me hana su karɓa? Shine girman kai. Ƙaruna ba shi ya kowa kafirci duniya ba? To irin wannan yayi.
Waɗannan kaɗan kenan daga cikin zafafan kalaman da za mu kawo muku a daidai wannan shirin namu na wannan lokaci. Daga bakin Sheikh ɗan Musulunci dai Murtala Bello Assada Sunna Sokoto, yayin da ya ji cewa wato dai a halin yanzu shahararren shugaban ƙasar gwamnan ɗan bindigar Najeriya Bello Turji Kacalla da yaransa sun yi hijira daga Zamfara Sabon Birni, sun dawo zuwa jihar nan tashi ta wato dai ta daidai wato dai Sokoto. Shine masu saurare, a halin yanzu dai ya fito fili yana bawa matasan jihar nan nashi na wato dai Sokoto shawarwari kan cewa lallai ilalla kowa da kowa ya kawai ya samu ya siyi bindigu domin lallai ilalla ya samu ya kare kansa da kuma dai iyalansa. Don taɓa masu saurare akan a ce wato dai ɗan bindiga ya zo a gidanka ya wato dai kwashe maka iyalinka har da kai ta kawo ya yi amfani da su, kuma sannan dai a ƙarshe ya hallaka su. To masu saurare, kwanda kai ma fa ka sai bindigan nan ka mallake ta. Ko lallai idan fa har ka mutu wajen kare iyalinka, to fa lallai kai ba makawa ka yi shahada. Masu saurare, amma shin kuma ne na ku irin mene irin naku ra'ayoyin? Shin masu saurare, ya kamata a ce wato dai a halin yanzu wato dai kowa da kowa 'yan jihar nan ta Sokoto ya siyi wato dai bindiga domin kare kansa da kansa? Ku dai masu saurare a ci gaba da jiran zaman tsammani ya sai wato dai jami'an tsaro na Najeriya sun zo sun yi maganin al'amarin. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin ƙarshen bidiyon shi da sun ji Murtala Bello da ke bayyana wa duniya gama kuma da ba wato dai matasan nasu shawarwari tare kuma da yin tonon asirai. Yanzu dai masu saurare, ga wannan bidiyo ku ji abin da yake ƙarasa bayyanawa kamar haka.
Saboda rashin imani da rashin ganin tausayi da rashin son gaskiya, an ka tura mataimakin gwamna officially ya hito ya yi jawabi wai yana jinjina ga Bello Turji. To don Allah, wannan ta'addanci na ko ba ta'addanci ba? To mu ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba a saran mumini so biyu ga rami. To mu ɗauka in an yi kullawa da su suna komowa suna walwalewa, don Allah akwai dalilin da zai sa a koma riƙe su a ce a ci gaba da yin abin da aka yi suna kashe mutane? Lokacin huɗu an ka faɗi Bello Turji ya tuba, ranar da an ka faɗi maganar, mataimakin gwamnan Zamfara yayi jawabi, ni hito ni ƙaryata maganar, an kai ta zage-zage. Da yake Allah ba azzalumi na ba, ba a mai da sati 2 ba, Bello Turji ya je cikin Zamfara, ya je masallacin Juma'a, ana jiran liman ya hito, wani ya taho yana nasiha, kafin liman ya hito ya kwashe mutum 42 ya wuce. Saboda haka 'yan ta'adda ɗaurin gindi sun ka samu arewacin Najeriya. Don shi nika faɗa muku akwai lafuzan da nake amfani da su, ina cewa in an gama da turuzan daji akwai turuzan mi, akwai turuzan birni. To matsalar da akwai yanzu, akwai turuzan birni har cikin gwamnatin tarayya. Wannan magana haka take. Duk wanda zai tsegumi, tsegumin banza za kai. Abin da ya kamata a tunkari Murtala Bello, wai turuzan birnin gada yake cewa suna nan cikin gwamnati, akwai su ko babu su? Wallahi waɗannan maganganun duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin su. Ko yana faɗin su? Duk wanda bai taki yaƙini ba bai faɗin irin waɗannan maganganun. Yanzu ku diba ku ga mu abin da ya kamata ku sa ayat tambaya.
Yanzu gwamnatin tarayya da ta hito ta ƙaryata an yi zama cikin Zamfara da 'yan ta'adda, an yi zama da su, gwamnatin tarayya ta ce ƙarya na, ba a yi ba. Don Allah, sun ji kunya ko ba su ji kunya ba? Yanzu akwai wanda zai koma yadda da maganar gwamnatin tarayya? To abin da ya sa mutanen arewacin Najeriya sun ka jefa musu question mark, inda gaske gwamnatin tarayya kai mi ta ka ɓoyo ga asani? Ai kamata ya gwamnatin tarayya ta ce, eh, lalle mu mun ka yadda aje a yi zama da 'yan ta'adda. To kaga da gaske na, ashe wani abu a ƙarƙashin ƙasa, su 'yan ta'addar akwai wata harka da aka yi tsakanin wasu mutane da su, shi ake ɓoyewa ka a gane. To Allah ya tona asiri. Muna roƙon Allah ka ƙara tona mutum zambirni asiri. Abin kunya wai ka diba.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, in ba ku manta ba, a cikin shirye-shiryen namu za ku ji Sheikh da Musulunci Murtala Bello yana yawan cewa akwai dai wato dai akwai tudun birni a cikin Sokoto, Zamfara. To Allah ya tona masa asiri gabaki ɗaya. Mu huta lafiyar sama dacewa musamman amin.